من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Muna a cikin Suratul Muzammil, wanda jiya muna ayata ta farko lokaci yayi muka kwana akan ta. Don haka yau ma insha Allah ta'ala za mu tashi akan farkon sura ɗin, ita ce Suratul Muzammil. Mun faro bayanai akan ta gajiya cewa al-muzammil malamai sun ce ma'anar shi al-mutalaffif, wanda ya lulluɓe da bargo, al-mutalaffif bi thiyabihi, wanda ya lulluɓe da suturar shi. Kuma mun kawo kissar a zaman Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin kogon Hira, da ganin mala'ika Jibrilu da yayi alaihi salam, da dawowar da yayi gida yana ce masa Sayyidatuna Khadija, "Zammiluni, zammiluni." To a nan cikin bargon ne da aka lulluɓe shi ya samu wannan wahayi daga Allah cewa ya ayyuhal muzammilu, ya kai wannan mai lullubewa a cikin tufafin shi, um ka tashi allaila, tsawon dare, ka tashi ka yi ibada a cikin dare. Duk da wasu malamai sun ce almuzammilu yana da ma'amnoni da yawa a kai. Wasu sun ce ma'anar almuzammil watan almuzammilu bin nubuwati, almuddathir kuma almuddathiru bin risalati. Annabi sallallahu alaihi wanda yake Allah madaukakin sarki ya girmama shi ko ya girmamu da annabta, muzammil kenan. Muddathir kuma ya girmamu ko ya lullubu da risala. Wasu ce shine fassarar al-muzammil kenan. Wasu suka ce al-muzammil ma'anar shi ya ayyuhal ladhi zamala hadha al-amra, ya kai wannan wanda ya ɗauki wannan nauyi da muka ɗora mishi na annabta, tashi ka isar da aikin, don mun ɗora maka kuma ka ɗauka. Da haka abin da ya rage kawai ka tashi ka je isar da saƙonmu, in ji Allah. Wasu ka ce haka ma'anar al-muzammil ai allazi zamala hadha al-amra, ma'anar zamala hamala, wanda ya ɗauki wannan nauyi na wannan aiki da muka ɗora mishi. Ina fatan an fahimta. Wasu malamai sun ce shine ma'anar muzammil ɗin, ai allazi zamala hadha al-amra, a gani wanda ya ɗauki wannan al'amari. To amma da al-Imam Ahmad As-Sawi ya ce ala ayyati halin dai a sani cewa wannan sifa malamai sun tabbatar da ita a cikin sunayen manzon Allah Sallallahu alaihi wa sallam cewa al-muzammil suna ne min asma'ihi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Yace kuma huwa sahihu, kuma shine ingantaccen magana cewa al-muzammil suna ne daga sunayen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Muhammadul Muzammilu, Muhammadul Muddathiru, duk sunaye ne daga sunayen Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah madaukakin sarki ce qumil laila, ka tashi tsawon dare ka yi sallah, mai yawan dare ka raya shi da ibada, musamman ibadar sallah, illa qalilan, sai abu kaɗan daga daren, amma mafi yawan daren ka tashi ka raya shi da ibada ya Rasulullah. To in ka ko kuma nisfahu, ko kuma ka raya rabin daren, kaga an nan sassafta daga mai yawa an dawo ne rabi daidai, badalun min qalilan. Kaga ba wannan musaya ne daga umarnin farko na cewa ya raye daren baki ɗaya ko ya raye mafi yawan daren, sai kuma Allah subhanahu wataala ya sassauta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa nisfahu, ko kuma a'a, qum nisfahu, ka tashi ka raya rabin daren, awin qus minhu, ko a'a, shi ma rabin ka rage wani abu daga rabin, ya zan ba bai ma ko kai rabin ba, amma kaɗan, shine awin qus qalilan, ko ka rage wani abu ɗan kaɗan minhu daga nisfin, ya zan bai yi da kai nisfin ba, da kaɗan haka. Yawwa, wasu ma sun ce ila thuluthi, har ya zuwa kashi 1 bisa 3, ka raya dare ko da kashi 1 bisa 3 ne. Kaga kashi 1 bisa 3 ai bai kai rabi ba. Duk wannan sassabci ne da Allah subhanahu wataala ya yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Aw zid alaihi, ko a'a, ka ɗan ɗora akan rabin kaɗan, ko ka ɗora akan rabin, ila thuluthaini, har ya zuwa sulusani. Menene sulusani? Kashi 2 bisa 3. Shi kuma kashi 2 bisa 3 shi kuma ai yafi rabi ko? Nace kashi 2 bisa 3 yafi rabi. To shine da duk wannan tsakanin, ko ya raya daren gabaki ɗaya, ko ya yi sulusani, ko ya yi nisfi, ko ya yi sulusi, amma kada ya kasa daga sulusi. An fahimci ma'ana? Shine al-Imamu Suyuti ya ce wa au, wannan au au da ake ta cewa qumil laila illa qalilan nisfahu aw unqus aw zid alaihi. To wannan duk au din litakhayyiri ne, ana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam zabi ne, duk wanda ya ɗauka daga ciki Allah ya yarda mashi, zabi ne Allah ya bashi. Wannan au tana cewa litakhayyiri. Allahu akbar. Warattilil qur'ana, sannan ka karanta alqur'ani tartilan, karantawa. Wasu sun ce tartilan bitathabbut, a hankali a hankali shine tartili, watan ayatan ba'da ayatin ala tarahi, a karanta aya bayan kai ƙarshen wata aya a hankali kuma a ɗauko wata aya a kai, shine tartili. Ina fatan an fahimta, shine tartili. Wasu na ganin kamar ba shine mafi jan karatu, kamar suka ce kamar guda uku ne. Akwai hadar, shi alhadar shine kamar idrajul qira'a kenan, naɗe qira'ar a ta da hanzari haka, kamar yadda ake a wajen tarawih ko wajen tahajjudi. Wasu sun ce akwai tadwir, shi kuma tadwiri ya dan bai kai hadar da hanzari ba, amma bai kai tartili ba. Shi kuma tartili shine wata yi a hankali, shine ala muktin ko da Allah subhanahu wataala yake cewa a bisa a hankali a hankali, a karanta alqur'ani a hankali a hankali, irin karatun da ake cewa karatun Larabawa. To wannan shine tartili. Warattilil qur'ana, ka karanta alqur'ani. Akwai kuma tangim, wanda kuma shine mafi ja daga sauran duka. A warattilil qur'ana, ka karanta alqur'ani irin karatun tartili, ai tathabbut, ka ninka tathabbat, ka ninka yi a hankali a hankali, fi tilawati, a cikin karatun alqur'ani ba tare da sauri ba, tartilan, jerantawa. Anan wasu sun ce warattilil qur'ana tartila yana da alaka da ayoyin baya. A cikin sallar nan da za ka yi kuma ka yi tartilin Qur'ani a cikin sallah ɗin. Aka ce wannan umarni na tartilin Alƙur'ani ana nufin a cikin sallah. Wasu suka ce a wani umarni ne na biyu bayan tashi a cikin dare. Allah subhanahu wataala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi ya raya daren gaba ɗaya da sallah, ko kashi 2 bisa 3, ko rabi, ko 1 bisa 3. To sauran fa? Sai suka ce ko kuma ana nufin sauran ya bi su da tartili na ƙira'a. Wasu suka ce a'a, sauran an ba shi damar ya huta ne, a wani lokaci dai ya yi tilawar, wani lokaci ya yi sallar. Wasu suka ce a'a, ya haɗe su ake nufi, a cikin sallar ya yi tartili ɗin, ya yi tilawa ɗin.
Wallahu a'lam. Duk malamai sun kawo wannan niyya cewa yayi wanda yake manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya kama wannan umarni na Allah. Kuma malamai suka ce wannan umarni da Allah ya bashi kamar umarni ne na tahajjudi, yayi daidai da cewar Allah wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, ka tashi a cikin dare ka yi tahajjud da kara da sallah da karatun alqur'ani a cikin dare. Sai Allah ya ce nafilatan, wannan umarni wajibi ne amma nafilatan ƙari ne laka gare ka kai ɗai. Wannan yana cikin hususiya ta manzan Allah a babin wajibai. Al-Imam Suyuti, kamar yadda faɗi a baya, ya yi littafi mustaƙilli wanda ya saya ma al-khasa'isul kubra, keɓance keɓance na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Za ka a cikinsu sai ya kakkasa keɓance keɓancen gida gida. Daga keɓance keɓancen da Allah ya yi ma manzan Allah sallama, akwai wasu ababen da Allah ya keɓanci manzan Allah da wajabta mashi yin su, shi kadai suke wajibi gare shi, amma waɗanda ba su ba ba wajibi ba ne gare su. Malamai suka ce hikimomin Allah ya keɓanci manzan Allah da wajabta mashi wani abu, irin abin nan ne da Bahaushe yake cewa wasu kaya sai amale. Za a samu damuwa kan zai iya, amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai iya. Shi yasa sai me? Sai Allah madaukakin sarki ya sa ya wajabta mishi wasu abubuwa a kere ba tare da mu sauran al'ummar shi ba. Ina ba ta an fahimta. Hikima ta ɗaya kenan. Hikima ta biyu suka ce a'a, domin manzon Allah ya tabbata na daban, a ba shi ƙarin wasu wajibai domin ya zan babu wanda zai kusa da manzon Allah a daraja, ko da annabawa da manzanni su ba a wajabta musu waɗannan ababen ba. Da haka gwargwadon ƙarin da Allah ya manzo Allah na wajibai, gwargwadon ƙarin darajar shi akan duk wani wanda ba shi ba. Ko da wani nan annabi ne, manzo ne na Allah, to yana koma bayan darajar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa ma Imamul Fazazi yake cewa bidayatuhu lil mursalina nihayatun, watan inda manzo Allah ya fara darajar shi, to nan ne ta annabawa da manzanni ta tuƙi, inda tasu ta ƙare, to nan ta manzo Allah ta fara ta yi gaba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To ala ayyati hala dai suna ganin cewa hikimar wajabta ma manzo Allah wasu abubuwa kenan shi dai. Allah ya wajabta ma manzo Allah qiyamul laili, wajibi ne gare shi. Allah ya wajabta ma manzo Allah sallallahu alaihi shi kadai sallar duha. Sallar duha mu gare mu sunna ce, amma ga manzo Allah sallallahu alaihi wajibi ne ya salatu duha. An keɓance shi da wajabta mishi waɗannan ababe. Sannan an keɓance manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da halatta mishi wasu ababe shi kadai ba tare da kowa ba. An keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da halatta mishi fiye da an auren fiye da mata huɗu. Mu al'umma shi gudun ƙoƙuwar gudun mutum ya auri mace huɗu lokaci guda, bai da ikon ƙara ta biyar da sunan mata, sai dai sadaka ƙwaƙwala in akwai misali. Amma shi Annabi sallama Allah ya halatta mishi auren fiye da mata huɗu. Shi yasa har yayi intiqali ila rafiqil ala, yana da mata tara. To wannan halacci ne da yake bance shi kadai sallallahu sallama, wani ba zai ce yayi koyi da shi ba, a shi kadai Allah ya halatta ma wannan. Yana daga abin da Allah ya halatta ma manzon Allah sallama shi kadai ba tare da kowa ba. Allah ya halatta ma manzon Allah auren mace, in ta zo ta ce ta ba da kanta ga manzon Allah, shikenan manzon Allah ya aure ta, babu sadaki, ba wali, ba daura aure, ta zama matar manzon Allah sallallahu alaihi. Shi kadai ke da wannan keɓanta ta halacci. Shine wata in wahabat nafsaha limin in arada nabi an yastaki khalisatan laka min dunil mu'minina, ay khassatan laka min dun. Wannan keɓanta ce ta kai ɗaya Rasulullah. Ina fatan an fahimta. Sannan yana daga abin da Allah ya halatta manzon Allah keɓance shi da shi a halar shi kadai. Manzon Allah zai kwanta ya yi bacci har ya huta, kuma da ya tashi ya ce a gyara sahu. Manzon Allah zai kwanta ya yi bacci sai ya huta, ya tashi ya ce bismillah a gyara sahu, ba sai ya sake alwala ba. Wannan yana daga ababen da Allah ya halatta manzon Allah, ya keɓanci manzon Allah da suna halacci. Saboda me? Saboda manzon Allah sallama idanun shi ke runtsawa, amma zuciyar shi ba ta runtsawa. A hadisi ingantacce na Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa ya tanamu ainaya wala yanamu qalbi. Manzon Allah ya ce idanuna ke runtsawa, amma zuciyata ba ta bacci. Shi yasa Sheikhul Fazal yake cewa tanamu uyunul ghafilina wa ainuhu bima shahidat fi layliha qad takhallati.
Sauran uyunul ghafilina, idan duna wasu rafkanannun bayan Allah waɗanda ba su kai martaban manzon Allah ba, su kan suna bacci, amma wa ainihu, idaniyar manzon Allah la wato ba ta kan takallati, ta wofinta ga barin bacci, lima shahidat fi lailiha, saboda sirrin da ta gani a daren Isra'i da Mi'raji. Ta ga abin da ya hana ta bacci mai nauyi, shine na hadara ta Allah subhanahu wa ta'ala. To ala ayyati hala dai, wannan qumil laila wajabci ne da yake banci manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sannan Allah ya ce wa rattilil qur'ana, ka karanta alqur'ani bisa a hankali a hankali, tartilan karantawa masdari kenan. Inna haqiqa mu, inji Allah, Allah shi kadai yake, an sha wannan bayani, wahdahu la sharika lah, nunul azama ake ce mashi. Allah ya ce inna haqiqa mu sanulqi alaika, za mu aiko maka da ƙaulan zance, ƙur'anan shine alƙur'ani wanda yake thaqilan mai nauyi, ai mahiban mai kwarjini, shadidan mai tsananin nauyi, lima fihi min at-takalifi, saboda abin da ke cikin shi na nauye nauyi. Kaga Allah subhanahu wataala ya ambatan ma manzo Allah cewa alqur'ani zancen shi mai nauyi ne. Shi yasa malaman sira suna cewa idan wahayi na alqur'ani zai saukar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya shiga hali ko cikin tsananin sanyi ne, kamar da Sayyidatuna Aisha take cewa idan wahayi zai saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko cikin tsananin sanyin hunturu ne, sai manzon Allah ya jike jagab da zuwa saboda nauyin wahayi. Idanun manzon Allah su yi jajir, sannan a ga manzon Allah ya shiga hali saboda me? Saboda nauyin. Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila, za mu aiko maka, za mu saukar maka da zance wanda yake mai nauyi. Rabbul izzati wal jalali ya ambaci abu da cewa mai nauyi ne, ai kaga nauyin ya isa. Allah da kanshi ya ambaci abu cewa abu kaza mai nauyi ne, to ai kaga abu yana da nauyi sosai. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce za mu aiko maka da kuma meye nauyin alqur'ani din? Malamai sun yi saɓani a wajen menene nauyin alqur'ani din. Daga malaman tafsiri na tabi'ai, al-Imam Qatada, almajirin sayyidina Abdullah bin Abbas, tarjuman alqur'an, yake cewa ma'anan nauyin shi thaqilun wallahi fara'iduhu wa hududuhu. Al-Imam Qatada ya ce wallahi farillola alqur'ani da dokokin alqur'ani masu nauyi ne. To shine qaulan thaqila din, ma'ana fara'iduhu, wa'annan farillai, wa hududuhu, da dokokin da Allah zai ce a shata dokoki, ayi kaza, a bar kaza, abu kaza dole ne, abu kaza dole ne sai an yi. To wannan shine nauyin. To kuma ba akan hakikanin akan manzo Allah yake da nauyin ba, akan al'ummar shi, akan al'ummar shi. Sannan shi kanshi alqur'ani din wani sashe ya fi wani sashe nauyi na alqur'ani din. Hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa shayyabatni hudun wa akhwatuha. Wasu sun ce hadisi ne hasani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa suratu hudin ta sanya mani hurhura. Ba ainihin shekaru na ne suka sa ni hurhura ba, eh, shekaru na sun isa sa ni in hurhura, amma furfura ta da kuke gani ba ta shekaru bace ba. Suratu hudin wa akhwatuha, da ƴan uwanta su ne suka sanya ni hurhura saboda nauyin abin da suke ɗauke da shi. Malamai suka ce suratu hudin din ba wai duka surar gaba ɗaya bace, a wata aya ce ɗaya daga cikin suratu hudin ana saukar ma manzo Allah da ita, kan shi yana bicewa da hurhura. Da ba hurhura, amma ana saukar manzo Allah da wannan aya din sai da hurhura ta fito manzo Allah akai saboda nauyinta. Wace aya ce? Ita ce ayat fastaqim kama umirta. Wannan aya ta cikin suratul hudin. To wannan fastaqim kama umirta, ka tsayu daidai da yadda an ka umurce ka. To ai kaga tsayawa daidai da yadda aka umurci mutum abu akwai nauyi. Wasu malamai suka ce a'a, ba ma daidai na wurin ba ne ba, a'a, gaban ayar wa man taba ma'aka, ba kai ba, wanda ma ya tuba tare da kai ya tsayu yadda aka umurce shi. To idan manzon Allah ya iya tsayuwa daidai da yadda aka umurce shi, to waɗanda ba shi ba fa, amma za mu iya ba, musamman tun ma ba mu ne. To wannan ne ta taya da manzon Allah da hankali sallallahu alaihi wasallama har yayi hurhura saboda tausan al'umma tai, ya za a kwashe da su wurin istiqama, wurin tsayawa daidai da aka umurce su, sai da ya hurhura. Sai akhawatuha da ya ce shayyabatni hudun wa akhawatuha, wasu ka ce akhawatu hudin su ne surorin nan masu idza idza ɗin nan, tun daga idza shamsu ko kuma idza waqa, idza waqa'atil waqi'a, guda bakwai ne surori masu idza: idza waqa'atil waqi'a, idza shamsu kuwirat, Idza sama'un fatarat, idza sama'un shaqqat, idza zulzila, idza ja'aka almunafiqun, idza zulzila, idza ja'a nasrullah. Waɗannan guda bakwai su ne masu duk magana akan alkiyama. To su ne akhwatu Hud din. Akhwatu Hud din su ne suka sanya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama furfura ta fito mashi. Allahu akbar. Saboda nauyin Alqur'ani kenan. Allah madaukin sa shine al-Imamu Mujahid, shi mun ji Imamu Qatada ya ce thaqilun wallahi fara'iduhu wa hududuhu. Waɗannan farillola da dokokin cikin Alqur'ani, ya ce wallahi masu nauyi ne, kamar yadda shi al-Imamu Qatada ya ce. Shi kuma al-Imamu Mujahid shi kuma ya ce halaluhu wa haramuhu, halal ɗin Alƙur'ani da haram ɗin shi su ne masu nauyi ɗin. Domin kam da yawa akwai wani abun mutum na son shi kamar rai da ajali, amma kuma an haramta. Da Allah abun ba zai mishi nauyi ba. Wani kuma mutum yana son shi kamar ƙin rai da ajali shi ma, amma kuma an ce a yi. To ai kaga dole sai an samu nauyi ko? Da haka shi ma Mujahid ya ce a haram halaluhu wa haramu shine abin da ya nauyaya Alqur'ani kenan. Ka gani kusan duk magana ɗaya ce. Shi ma Muqtada ya ce fara'iduhu wa hududuhu, ya ce wallahi fara'a thaqilu wallahi fara'iduhu wa hududuhu. Mujahid ya ce halaluhu wa haramuhu. Muhammad ibn Ka'b ya ce thaqilu alal munafiqina, a nauyin ba akan munafiqai, amma nauyin Alqur'ani akan munafiqai yake, in ji shi Muhammad ibn Ka'ab ya ce thaqilu alal munafiqina li'annahu yahtiku asrarahum, domin Alqur'ani yana zuwa ya tona asirin munafiqai. To shi yasa Alqur'ani yake da nauyi akan munafiqai din. Sannan wa yubdilu adyanahum, kuma ya sauka ya bata addinansu. Wakila wasu malaman tafsiri suka ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila bi ma'ana qawlan karima. Don yanzu in kace ina jin nauyin wani, me kake nufi? Ina ganin girman shi ko? Da ka qawlan thaqilan ma'ana qawlan kariman, saboda innahu laqur'anun karimun. Sai wasu suka ce qawlan thaqilan ma'ana mai girma, za mu saukan maka da zance wanda yake mai girma. Shine suka ce qawlan thaqilan bi ma'ana qawlan karima, shine ma'ana qawlan thaqilan din. La yahmiluhu, ba ne iya ɗaukar wannan Alqur'ani illa qalbun mu'ayyadun bit tawfiqi, sai zuciyar da Allah ya karfafe ta da me? Da dacewa. Sai zuciyar da Allah ya taimake ya karfafe ta da dacewa, ita kadai ke iya ɗaukar Alqur'ani. Kamar da Allah yake cewa thumma awrathna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina. Saboda nauyin Alqur'ani da girman shi, sai waɗanda Allah ya zaɓa daga bayan shi yake gadan mu da Alqur'ani. Allah ka gadan mu da Alqur'ani, ka sanya mu cikin bayan ka waɗanda ka zaɓa don alfama Annabi sallama da shi Alqur'ani din. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa inna nashi'atal layli, inna nashi'atal layli, kaga tashin farko na dare, ai alqiyamu ba'da naumi, tashin da kake yi bayan bacci, hiya ashaddu waqa'an, shine mafi tsananin dacewa, yafi dacewa. Wannan yana ga bata boyu ba ga dukkan mai hankali da tunani. Da a ce mutum ya yi tazarce tun farkon dare, bai raga, bai dan kwanta ya matse bacci ba, ina ga abin zai fi mashi nauyi. Amma in ka kwanta fa, ka dan rage bacci, kaga zaka tashi da ƙarfi, kuma abin da zaka yi, zaka yi shi a wartsake. Amma in ka ki kwantawa, zaka cimma zuwa ƙarfe 2, 3 ɗin nan kuna kokowa da bacci. To kuma wannan lokacin ne ya fi tsada, lokacin da ya fi tsada, lokacin baccin zai yi ma kwaf. Amma in ka zubar da baccin a farkon dare fa, kaga zaka samu damar yin abin da kake son ka yi wartsake. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce a yi bacci farkon dare a tashi, hiya ashaddu waqa'an, shine mafi tsananin dacewa, ai ashaddu muwafaqatan, muwafaqatas sam'i lil qalbi, shi yafi tsananin dacewa domin zuciya ta karɓi saƙon Allah na Alqur'ani, ala tafahumil Qur'ani, a bisa fahimtar Alqur'ani. Wa aqwamu, sannan tashi bayan bacci, aqwamu qilan, shine mafi dacewa a zancen dukkan malamai, ko kuma a zance mafi dacewa daga Allah subhanahu wataala, shine a kwanta sannan a tashi. Yafi a ce a rayar da daren gabaki ɗaya a wahala. Wallahu a'lam. Na'am. Inna laka fin nahari sabhan tawila. Sannan inna sabhan tawilan, amma kaiwa da komowa shine sabhan ninkaya, ka tai ka dawo, kai hidimominka na rayuwa Tawilan, mai tsawo shi kaiwa da komowa din. To ka sa inna laka, ka samu wannan dama, fin nahari, da rana. Da rana an baka damar kai abubuwan ka na rayuwa, shine waja'alnan nahara ma'asha. Mun sanya rana ya zama lokacin neman abincin rayuwa, amma da daddare ya zama lokacin hutawa da ganawa da Ubangiji. Ma'anar shi, su ba suke cewa da daddare, da rana ka nemi qutul ashbahi. Yawa, da rana ka nemi qutul ashbahi, abincin jiki. Yawa, ka nemi shinkafa da rana, ka nemi tuwo, gero, ka nemi dawa, ka nemi masara. Ka je shago kenan ko ka je sakai, ka je kwadago, ka nemi abincin jiki, qutul ashbahi kenan. Da daddare kuma ka nemi qutul arwahi, ka neman maranka abinci. Shine da tashi da karatun Alkur'ani, istighfari, salatu annabi, la ilaha illallah, sallolan dare. To ranka ne kake ginawa. Karka cuci kowa ne, karka cuci jikin, don in jikin ya kasa, ran na iya kasawa. Domin da ƙarfin jikin ne ake nema ma rai nashi abinci. Amma in mutum ya yi ni bai ci abinci ba, ya kwanta, ya za a iya tashi cikin dare ya nema ma rai nashi abinci? Ai kaga ba zai iya ba. To karka cuci kowa ne. Da rana ka je ka nema ma jiki abinci na halal, amma ka nema ma jikinka abinci da rana na halal wanda zai yi ƙarfi. Dama su ba suna cewa hikimar cin abinci iyaman lil abaniya, watan tsayuwa ga tsara. In mutum na jin yunwa ko zama bai iya, sai ga jingina. In azumi ya kai inda ya kai, ko zana mutum ya zanna, ko rashin lahiya, mutum bai ci abinci ba, da ya zanna sai ga jingina. In ta wuce nan ma kunkurin bai iya ɗauka ta, sai me? Sai ya lebe kwance. To ai abinci ne ke sa tsarar ta tsaya ta yi kwari. To in baka ci abinci da rana ba, tsarar ta yi kwari, ya za ka iya zannawa da daddare ka yi hizib 10, ka yi tilawa, ka gina rayuwarka? Ai kaga sai ka fara gina jiki, sannan rayuwar taka za ta ginu. To kar ka cuci kowane, ka nemi qutul ashbahi da rana, da daddare kuma ka nemi me? Qutul arwahi, ka neman ma qutul ruhi kenan. Yawwa, ka neman ma jikin a rayuwarka abinci da daddare. To shine ma'ana Allah ya ce inna laka fin nahari sabhan tawila, kaiwa da komowa, ai tasarrufan, kaiwa da komowa, fi ashghalika, a cikin shugulgulanka. Inna laka, ka samu wannan dama, fin nahari, da rana. An fahimci ma'ana? Sai ka je ka yi wannan waje nahara ma'asha kenan. La tafrak fihi, kakka kakkaɓe komi na rana, ka ce ka aje komi littilawatul Qur'an, dan karatun Qur'ani da rana. A'a, ba a ce haka ba. Da rana aje Qur'ani, ka je ka nemo abinci. Amma da daddare ka samu abincin, ka ci ka koshi, to buɗe Alqur'ani ka gina rayuwarka da shiya. Ina fatan an fahimta. Shine ce la tafrik fihi, kakka kakkaɓe rayuwarka gaba ɗaya da rana, ka ce baka komi litilawatul Qur'ani, dan karatun Alqur'ani. Wa dhkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka. Ai qul bismillahir rahmanir rahim. Sannan zaka fara waɗannan ababe, ko na cin abincin na qutul ashbahi din, ko na tashi da daddaren na qutul arwahi din, to duk dai ka fara da ambaton sunan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani al'amari wanda ake son yayi albarka ko ake fara shi, idan aka fara shi da ba a fara shi da bismillah ba, fa huwa abtaru, bai da albarka. Da haka duk abin da za ka yi, ka fara shi da bismillahir rahmanir rahim. Shi yasa ita bismillahir rahmanir rahim kusan fasarar ta ba ta da iyaka, illa malamai ne, iyayenmu da sauran malamanmu suke hikima, sai ka ce bismillah mun fara da sunan Allah, ko bismillah na fara da sunan Allah. To ka fara mi? Ka gani, in abinci ne za ka ci, ka ce bismillah na fara da sunan Allah, ka fara mi? Na fara cin wannan abinci da sunan Allah. In ruwa ne za ka sa, ka ce bismillah, shi ma kana nuna ka fara ci da sunan Allah, sha shi kuma wannan. In zan miƙa na kai ka ce bismillah, shi ma kana nuna ka fara ci abinci da sunan Allah. Me kake ne? Za ka miƙe da sunan Allah. In za ka zauna ka ce bismillah, shi kuma me yake nufi? An bai mana. In karatu ne na Alkur'ani za ka fara, in ka ce bismillah, shi ma ka fara ci da sunan Allah ne. Kaga ashe ita basmala ba ta da wata fassara guda kenan, domin tana awan ahwalu ne. Duk halin da zaka in ka ce bismillah, hasali ma daidai da watan sunna ta aure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in mutum zai fara kaddamar da sunan Allah, ya ce bismillah, shi ma nan ya fara ci abinci da sunan Allah ko karatu ne, ka gani. To don haka ita basmala tana bin yanayi ne. In wurin cin abinci ne kace bismillah, to fassara ta zan fara cin abinci da me?
Sunan Allah. In karatu ne za ka yi kace bismillah, kana nufin za ka fara me? Duk mu'amala da za ka yi. Amma ‘yan uwa, a fahimci wani abu ta halal nan, fuqaha'u sun tsananta sosai ga ambaton sunan Allah yayin aikata haram, domin ambaton sunan Allah yayin aikata haram ya fi aikata haram ɗin muni. Domin ambaton sunan Allah yayin aikata haram, wasu malamai sun tafi akan ridda ne. Shi ko aikata haram kaba'ira ce, kabira ne, zunubi ne, ma'asiya ce, amma ambaton sunan Allah yayin aikata haram ridda ne. Allah ya tsare. Misali, mutum zai sha giya, sai ya ɗauko kwalbar giya zai sha, sai ya ce bismillahi, misali nake yi. To in yayi haka ya sha, ya ridda. Ba shan giya ba ne ya riddatar da shi. Menene ya riddatar da shi? Ambaton sunan Allah. Menene yasa ya ridda da wannan? Da izgili. Yana ne Allah, giya ga da an ka ce ka in sha, to ga ta, wal iyadu billah, kamar ya kira sunan Allah, kamar ya yi takakka, ya ma Allah mubaraza, hito na hito kenan. To wannan izgilin, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Haka idan mutum zai yi zina, wal iyadu billahi, to nan bai da iko cewa bismillah. In yayi haka yayi ridda, sai dai afka wa zunubin da shi kawai kai tsaye, amma kai abu sunan Allah aure. Saboda wasu malamai sun tsananta, saboda suna ganin izgili ne ma Allah, izgili ne ma ayoyin Allah, mutum ya ce zai fara da sunan Allah, kuma abin da zai fara ɗin nan saban Allah ne, kuma ya ambaci sunan Allah a lokacin aikata saban Allah. To yayi izgili ma ita basmala din, ya zama wa ayatihi kenan. Yayi ma Allah kanshi izgili, ya zama abillahi kenan. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Da haka duk aikin sabo in mutum zai, kada ya ce basmala a yayin nan. Basmala da aka ce mutum ya yi duk zai fara wani aiki, to ya zan aikin nan na menene? Na halal ne zai yi. To shine ma'ana. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ka ambaci sunan ubangijin, ka ce bismillahir rahmanir rahim ibtida'i qira'atika, a lokacin fara karatun ka ɗin nan. Wa tabattal, sannan ka yanku, in qa'a, ka yanku ilaihi, zuwa ga Allah, fil ibadati, a cikin ibada, tabtilan, yankuwa. Ya zama duk sanda zaka yi ibada, zaka yi ta ne tsintsa don Allah. Duk sanda zaka yi ibada, zaka yi ta ne tsintsa don Allah, ba don wani abu ba. Zaka yi ibada nan tsintsa don Allah, ba don wani abu ba. Shi yasa sufayen da suka kai koli, sai ya zan cewa ibada da suke ma Allah subhanahu wataala, suna yi ma Allah ibada ne ba ma don ya sa su aljanna ba, suna yi ma Allah ibada ne ba ma don tsoron in ba su bauta mishi ya sa su wuta ba. A suna bautar Allah ne don Allah, suna bauta ma Allah ne don Allah. Shi yasa sai da Rabi'a, Rabi'atul Adawiyya, ɗaya daga cikin manyan manyan waliyan na wanda ta Ibnu Taymiyya yana mata jinjina ban girma a cikin Majmu'u Fatawa nashi. Ita Rabi'atul Adawiyya ita ce take munajati da Allah, sai take karatu wasu baitota, tana cewa kulluhum ya'buduna min khawfi narin wa yarawna an-najata haddan jazila. Tace kulluhum ya'buduna min khawfi narin wa yarawna an-najata haddan jazila, aw bi an yaskunu al-jinana fayahdhu bi qusurin wa yashrabu salsabila. Tace laysa li fil jinani wan nari haddun, ana la abtagi bi hubbi badila. Tana munajati da Allah ne a cikin dare, tace ya Allah, mafi yawan bayinka suna bauta maka ne don tsoron wuta, suna bauta maka ne don tsoron ka ce a yi sallah, in ba su yi ba za ka sa su wuta, to sai su bauta ma da wannan. Aw bi an waya raunan najata hazzan jazila, kuma suna ganin cewa tsira daga wuta wani rabo ne gwaggwaba, rabo ne mai girma. Tace aw bi an yaskunul jinana, ko kuma suna bauta maka ne da fatar ka sanya su aljanna, su shiga cikin aljannatai ɗin nan. Bi an sukun fa yahdu bi qusurin, su rabbauta bi qusurin, da benayen nan da ake ambato na aljanna, wa yashrabu salsabila, su sha wannan idaniyar ruwan nan ta aljanna da ake ce mai ainan fiha tusamma salsabila. Sun ce suna kwaɗayi wannan salsabil ɗin, shi yasa suke maka bauta. Sai ta ce amma ni ya Allah, kamar da ka sani, laisa li fil jinani wan nari haddun, ni da wutar da aljanna ban da rabo cikin ko guda, ma'ana ba dan su nake yi ba. Ana la abtagi bi hubbi badila, ni ba ni neman musaya ga son da nake maka Allah, ina bauta maka ne don ka isa a bauta maka, don ƙaunata da kai ya Allah. Amma wannan ba yana nufin kuma cewa wai in an sata aljanna ba za ta shiga ba. A'a, in an sata aljanna, wannan ganin damar Allah ne, Watan so Allah ne ya so haka, amma ita ta bauta ma Allah ne don Allah. Da haka abin da kuma Allah zai mata wannan ya rage abin da Allah ya ga ya dace ya mata, amma ita don Allah take bautar. Amma wannan matsayi ne, dan kayi bautar Allah dan shiga aljanna, wannan yayi daidai, matsayinka ne, ba illa bace ba. Dan mutum ya bauta ma Allah dan tsoron ka azabtar da shi, yayi daidai, wallahi ba laifi ba ne ba, matsayi ne wannan, kuma ba illa bace ba. Ba wai su baya sun ce a'a, kakka bauta ma Allah don aljanna ba, ko kakka ki saba ma Allah don tsoron wuta ba. A matsayinka ne wannan, bauta ma Allah da kwaɗayin aljanna din, amma ka fahimci cewa ita aljanna wata abu ce daban, ba Allah ba. Ko aljanna Allah ce? A to, amma wanda ya bauta ma Allah don Allah ya fi ka, don kai ka bauta ma Allah don wani abu wai shi me aljanna, ko a gane ba? Su ko sun bauta ma Allah don Allah. Ina su yanne ne, kai kuma kana cikin kanne ko ɗaya, duk ana tare ba komi. Ina fatar an fahimta. To wannan shine ma'ana. Shi yasa Allah subhanahu wataala shi kanshi ya faɗi cewa baya jero aljanna da ni'imar ta, sai Allah ya ce wa ridwanun minallahi akbar, yarda Allah ta fi duk aljanna da abin da a cikin ta girma. To shi kaga akwai abin da ya fi aljanna girma a wajen Allah kenan. Wani wuri Allah yana cewa lil ladina ahsanul husna, alladina ahsanu, waɗannan da suka kyautata aiki, alhusna, kyakkyawa, lil ladina ahsanul husna ta tabbata ga waɗannan da suka kyautata aiki. Allah ya ce ne musu alƙawarin kyakkyawa. Mece ce wannan kyakkyawa din? Aljanna. Sai Allah ya ce wa ziyada, da ƙari sama da kyakkyawan. Ashe akwai abin da as sama da me? Aljanna kenan. To menene sama da aljanna a nan wurin? An ka ce ru'yatullahi azza wa jalla, ganin Allah da za su yi. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. To wannan ganin Allah din, jin daɗin ganin Allah ya fi jin daɗin zama cikin aljanna. Ya hasali ma ai ganin manzo Allah ma ya fi aljanna daɗi. Yasa walau Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa walau naltizadun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal khuldi kullu mubassari. Ba dan fatar a shiga aljanna mutum ya ga gashi ga manzon Allah ba, wallahi duk wanda yake da ƙwaƙwalwa buɗe lahiyayya mai lura da bai fata aljanna ba. Da a wani wuri aljanna manzon Allah yake ba aljanna ba, don Allah ina muke so? Can ne ko ina ne? Da a ce manzon Allah a wani wuri yake ba aljanna ba, na rantse da girman Allah can muke so ba aljanna ba. Amma abin da yasa muke fatan aljanna, muna fatan Allah ya haɗa mu da manzon Allah ɗin a cikin ta. Amma da a ce wani wuri manzon Allah yake ba aljanna ba, to ko ina ne can ɗin muke so. To balantana in dai manzon Allah ai rabon ma aljanna yake yi, ba magana shi karan kanshi ba, aljanna ma yake rabo ga wasu, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To shine ma'ana Allah madaukin sarki ya ce wa tabattal, ka yanku ilaihi zuwa ga Allah, fil ibadati, a cikin ibada, tabtilan, yankewa. Na'am.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Allahu akbar. Da Allah madaukin sarki ya ce wa tabattal ilaihi, ka yanku ilaihi, damirin nan na hidin nan ya'udu ila Allah, ai wa tabattal ila Allah tabtila, ka yanku zuwa ga Allah dukkan yankuwa. To sai Allah subhanahu wataala ya sake cewa huwa rabbul mashriqi, ubangijin da muka ce ka yanku din na zuwa gare shi, shi fa ne rabbul mashriqi, shi ne ubangijin mahudar rana, wal maghribi, kuma shi ne ubangijin mafaɗar rana. La ilaha illahu, ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai shi. La ilaha illahu. Shi yasa wasu daga malamai suke cewa huwa suna Allah ne, huwa suna Allah ne. Ina fatan an fahimta. Don haka wasu sufaye suna zikiri da huwa, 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 kuma zikirin ne saboda la ilaha illa huwa.
An fahimci ma'ana, ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai huwa. Ashe kaga huwa kenan sunan Allah ne, wasu sun tafi akan wannan, huwa sunan Allah ne. Sannan wani Allah ya ce huwa Allahu, huwa Allahu, mai suna huwa Allahu, shi adda suna huwa. An fahimci ma'ana, saboda Allahu la ilaha illa hu. To saboda haka dai sunayen Allah ne. Al-Imamu al-Baihaqi yayi littafi wanda ya sai suna al-Asma'ul Asma'ul Lahil Husna, Asma'ul Lahil Husna. To na ya kakkawo maganganun malamai ƙwarai akan abin da ya shafi huwa din. Al-Imamu Ibn Ata'illah as-Sakandari yayi wani littafi ma da ya saya ma suna Al-Qasdul Mujarrad fil Ism al-Mufrad, Al-Qasdul Mujarrad fil Ism al-Mufrad. To a nan ya kawo maganganun malamai akan cewa huwa shi ma daga sunayen Allah ne. Ba zan so in ja numfashi ba saboda ba mahallin da sai an ja numfashin ba ne sosai irin wannan din. Saboda haka la ilaha illahu, ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Fattakhidhu, ka riki Allah wakilan a matsayin abin wakiltawa, ka wakkala watan maukulan lahu umuraka, ka jingina ma Allah dukkanin al'amuranka ya Rasulullah, da ma dukkan mai sauraro, duk musulmin ƙwarai ya jingina al'amuran shi gabaki ɗaya zuwa ga Allah. An ce ajiyar da aka ba Allah ba ta gara ba ta gunda. Wasbir, ka yi haƙuri ya Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam, ala ma yaquluna, a bisa waɗannan miyagun maganganun da suke faɗa maka, ka yi haƙuri. Sun ce ma manzo Allah, ya ayyuhal ladhina zila alaihi dhikru innaka lamajnun. Sun ce manzo Allah yana da taɓe jullu. Ai ga mugunyar magana ce wannan. Sun ce manzo Allah sahirun, mugunyar magana ce wannan. Sun ce manzo Allah sha'irun, mugunyar magana ce wannan. To sai Allah yake lallashin manzo Allah, yana cewa ya Rasulullahi, ka yi haƙuri ala ma yaquluna. Hasali ma sun jingina ma Allah abin da bai dace ba. Sun ce amma Allah yana da ɗa, sun ce ma Allah yana da mata, wal iyadu billah. Wannan Allah ran shi na ɓaci ga waɗannan miyagun maganganu. Sai Allah ya ce wasbir, ka yi haƙuri ya Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam, ala ma yaqulun, a bisa abin da suke ta faɗi na zancen banza. Kuffaru Makkata, su ne kafuran Makka, min adahum, na miyagun kalmomin da suke maka na cutarwa. Wa hajurhum, ka ƙaurace musu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, hajaran, ƙauracewa, jamilan, kyakkyawa. In ma suna waɗannan miyagun maganganun, ka ba su wuri, kamar da Allah yake cewa a wani wuri, idza sami'tumu ayatin lahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairihi innakum idhan mithluhum, innakum idhan mithluhum, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. To shine sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wahjurhum, ka kaurace musu, hajaran, kauracewa, jamilan, kyakkyawa, la jaza'a fihi, kauracewa da babu raki a ciki. Wa hadha qabla al-amri bi qitalihim, amma cewa in suna waɗannan miyagun maganganu manzo Allah ya kaurace musu, kamin umurtan manzo Allah da ya su ne. Amma daga baya manzo Allah ya umurci annabi, Allah ya umurci annabi da shi da sahabbai da masu imani cewa ne su yaƙi, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. To shine ma'ana. Don haka cewa ka ƙaurace musu ƙauracewa mai kyau ba tare da raki ba, Imamu Suyuti ya ce wa hadha, wannan umurni qabla al-amri bi qitalihim, kamin Allah ya umurci manzo Allah da ya yaƙe su ne. Wa dharni, Allah madaukakin sarki ya ce ka banni ya Rasulullah, utrukni, kaleni, wal mukaththibina, da waɗannan masu ƙaryatawa, ana kafi kahum, ana kafi kahum, ni zan isa maka gare su, banni da su ya Rasulullah. Allahu akbar. Wa hum sanadidu Quraish, su ne kimakiman kafiran nan na Qurayshawa, irin su Abu Jahl, irin su Walid ibn al-Mughira, irin su Utbatu dan Abu Mu'aydin, irin su Asim ibn Wa'il. Su ne waɗannan sanadidu Quraish ɗin nan, watan kimakiman watan duwatsun nan na Qurayshawa na kafirai. Ulin na'amati, ma'abuta son jin daɗi, wanda su ba abin da ya dame su sai su ji daɗi, su ci nama, su sha giya, shi da ya dame su. Wa mahilhum, Allah madaukakin sarki ya ce ka dan jinkirta musu ya Rasulullah, qalilan, dan kadan, min zamani, na zamani. Fa qutilu, amma a ƙarshen al'amari ba dadewa an kashe su, ba da yasirin minhu, bayan wanga lokacin kaɗan Allah ya sa aka kashe su. A ina? Bi Badrin, a yaƙin Badar. Sai da aka kashe sanadi da Quraishin, manya manyan Qurayshawa ɗin nan, manyan kafirai guda ɗaya ɗaya har guda 70 aka kashe a ranar Badar. Sai da aka kashe guda 70, aka kama manya manyan kafirai guda 70 aka ɗaure, suka zama hursunonin yaƙi. To shi ko kaga an samu nasara. To shi yasa Allah ya ce ka jinkirta musu kalilan, za a yi maganin su ba daɗewa. Inna ladaina ankala, Allah madaukin sarki ya ce haƙi inna ankalan, lalle da akwai wasu irin marurruka, ladaina, a wajenmu a gobe alƙiyama kenan. Uyudan su ne marurruka, jam'u qaidin, qaid kamar a ce mari ko da baibayi. Muna da wasu da marurruka thiqalan, nauyaya, jam'u nikilin, nikilin wato ankal jam'i ne na nikilu, ba naklu ba, nikilu shine ya ce bi kasirin nuni, nuni na mata kisra, a ce me? A ce nikilu. To Allah ya ce muna da waɗannan maruruka masu nauyi, wa jahiman, sannan muna da wutar da muka tanada ma waɗannan kafurai ɗin nan, naran muharriqatan, wuta mai tsananin ƙuna, wa azaban ko wa ta'aman, sannan muna da wani abinci da muka tanada ma kafurai, za gussatin, ma'abucin makura. Wannan abincin shaƙa yake. In aka ce abinci na shaƙa, ba wai yana makurewa da hannu ba. Me ake nuyi? In aka ci sai ya shaƙure, ya makura wuya, ya ƙi wucewa, bai hito ba, bai kuma sauka ƙasa, bai wuce ba. To haka abincin yan wuta yake, sai kai ya laƙe, ya shaƙure musu waya ta ciki, kuma ba a yi ga makogwaro, kuma ba su iya sa yatsa su ciro shi, kuma in sun sha ruwa bai wucewa. Shi ne wa ta'aman za gussatin, da wani irin mummunan abinci, za gussatin, mabucin makura, yugassu bihi, ana yana makalewa a wuya, yana shaƙe wuya, yana shaƙurewa, fil halqi, a cikin makoshi. Wa huwa zaqumu, shine wannan zaqumi ɗin nan, ƴaƴan itan nan na wuta mai tsananin ɗaci ɗin nan, wanda ɗacin shi guba ne. In ɗacin shi, ruwan ɗacin shi suka fita makoshi, sai makoshi ya narke, saboda acid ne, sai makogoron sai ya narke. Ga tsananin zafi, ga tsananin ɗaci, shine zaqqum. Aw dari'u, ko ad-dari'u, wasu ce dari'u ruwan gyambo na me? Na 'yan wuta, ruwan gyambon farjojen mazinata a cikin wuta shine dari'u. Da gislin, shi ma sun ce gislin wata itaciya ce a wuta. Aw shaukun min narin, ko ayoyi na wuta, shine abincin 'yan wuta. Duk muna da shi, mun tanade shi. In ya shiga makoshi ya makale, la ya khruju, bai hitowa ta waje, wala yazulu, kuma bai wucewa zuwa ga ciki, na yake laƙewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya muna ludufi, Allah ya saya mu cikin cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa azaban, sannan a ƙarƙen ƙarke muna da wata irin azaba aliman, mai raɗaɗi, ziyadatan, ƙari, alama zikira, akan abin da aka ambata. Duk wannan bala'o'a an tanade shi ne don suwa? Duk waɗannan bala'o'a an tanade su ne don suwa? To sai malam mai tafsiri ya ce liman kazzaban nabiyya, duk wannan an tanade shi ne don wanda ya karyata Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da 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 yanzu da zuwa tashin alƙiyama. Duk wanda ya karyata manzon Allah, domin karyata manzon Allah karyata Allah ne, dan manzon Allah shine ƙofar Allah. Wa anta babullahi ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Manzon Allah kai ne ƙofar Allah, duk wanda ya ce zai zo ma Allah ba ta wajen ka ba, bai shiga. Don haka in mutum ya karyata manzon Allah, ya karyata Allah, don manzon Allah ne ya zo da bayanin, manzon Allah ne ya zo da bayanin Allah, shi ya zo da bayanin sifofin Allah subhanahu wataala da samuwar Allah da kadaituwar shi. Da haka karyata manzon Allah karyata Allah ne subhanahu wataala. To duk waɗannan bala'o'a Allah ya tanade su ne ga wanda ya karyata Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yaushe ne za a ɗanɗana mishi waɗannan bala'o'a? Sai Allah ya ce yawma tarjuful ardu, ranar da ƙasa za ta girgije, duk ta yamutse. Ranar da ƙasa za ta yi mai wa alqat ma fiha wa takhallat, ranar da ƙasa za ta amaye duk abin da a cikinta, duk abin da aka samu ta za ta amaye shi, ta wofinta ya zan babu komai cikinta. Subhanallah. Wal jibalu, ranar da za a dandake a yi bindiga mame duwatsu. Wa yas'aluka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Subhanallah. To ranar da duwatsun su ma za su yi bindiga, za a mai da su yadda kasan auduga. Wata sirul jibalu saira, a gani. Wa kanatil jibalu, a wannan rana ta alkiyama, jibal jam'u jabalin ne, manyan manyan duwatsu su ne jibal. Babban dutse ɗaya shine jabal, irin dutsen Kwatarkwashi ɗin nan, irin na Mareri, irin duwatsun Filatu ɗin nan, to su ne aljibal, manya manyan duwatsu. Allah subhanahu wataala ya ce to waɗannan manya manyan duwatsu, falalan duwatsu, za su koma kathiban, yadda ka san niƙaƙƙen gari, irin yashin filasta. Ba wai yashi na abin gaba na coki ba, ba yashin gini ba, a'a, yashin filasta. Ya yake?
Ba laushi gare ba. To haka za a niƙe duwatsu manya ranar alkiyama, za su koma kamar rairayi mahila wanda yake niƙaƙƙe, irin yashin filasta mai laushi. Ka kusan abin da ya niƙe dutse, to shi ɗan adam ma. To bala'i alkiyama ne ya niƙe dutse ya koma kamar garin dutsen filasta. To shi ɗan adam ma me ya koma a lokacin kenan? Subhanallah. To Allah ya muna luɗufi. Na'am.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به، كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce inna arsalna, haƙiƙa mu mun aiko, rasulan, babban manzo, ilaikum, zuwa gare ku, ya ahla makkata, ya ku mutanen Makka. Amma wannan a matakin farko kenan. Wanda Allah ba mutanen Makka, ba manzon mutanen Makka ba ne kawai. Allah ya saka malaman tafsiri wasu alkhairi da suke cewa ya ku mutanen Makka, abun bai tsaya ga mutanen Makka kawai ba, sai dai suna nufin a zubin farko mutanen Makka. To amma bayan su da mutanen duniya gaba ɗaya. Manzon Allah sallama ba manzon mutanen Makka ba ne kadai. Litunzira ummal qura wa man haulaha, mu aiko ka dan kai gargaɗi ga uwar alƙaryu, ita ce Makka, wa man haulaha, da dukkan biranen duniyar da ke kewaye da ita, gabacinta in tana da gabaci, da yammacinta da kudancinta da arewacinta. Manzon Allah manzon duk duniya ne, manzon dukkan mutane ne, ba mutanen Makka kawai ba. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Manzon Allah manzon duk duniya ne gaba ɗaya. Allah ya ce inna, haƙiƙa mu, arsalna, mun aiko, rasulan, wani irin babban manzo. Wannan na kira ta ta'azimin ce. Mun aiko da babban manzo, ilaikum, zuwa gare ku, ya ahla makkata, ya ku mutanen Makka da ma sauran mutanen duniya baki ɗaya. Wane ne wannan rasula din, babban manzo din? Huwa Musa alaihi salatu, huwa Muhammadu, shine shugaba jagaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shahidan alaikum, zai zo ya zama ya ba da shaidu akan ku, yawmal qiyamati, ranar alqiyama, bima yasduru minkum, da duk abin da ya fito daga gare ku, min al-isyani, na sabo. Kamar da wata aya take cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Shine shahidan alaikum din a nan ne. Kamar wannan ta ƙara fassara waccan ce, waccan ta fassara wannan. Mu aiko muku da babban manzo wanda yake zai zama shaidu akan ku na abin da kuka yi na sabo. Kama arsalna rasulan, kamar yadda muka aika wani babban manzon shi ma, ila fir'auna, zuwa ga fir'aunu, huwa Musa alaihi salatu wassalam, shine Annabi Musa, shine muka aika wa fir'aunu, watan ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Fa asa fir'aunur rasula, sai a fir'aunu, wannan babban kafirin nan fir'aunu, fa asar rasula, sai ya saɓi wannan babban wannan manzon da aka aika mashi. Shine wa? Shine Annabi Musa. Fa akhadnahu akhadan wabila. Allah ce sai muka kama shi, muka riƙe shi kamu wanda yake mai tsanani. Kamar yadda muke magana nan, akwai wata ka'ida da ke so in fitar ta Arabiya. Kun ga sai Allah ya ce kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunur rasula. Kaya kama arsalna ila fir'auna rasula, wannan rasulan na bayan fir'auna ba na kira ya zo ba, bai da alif da lam ko? To fa asa fir'aunur rasula wa sai zo da me? Sai zo da ma'arifa, alif da lam. To shine suke cewa al ma'rifatu idza ja'at ba'da nakirati fa hiya ainul ula.
Duk sanda ma'arifa ta zo bayan nakira, to wannan nakira ce ake nufi da wannan ma'arifar ta biyu. Da haka da Allah ya ce fa asa fir'aunur rasula, sai fir'auna ya saɓi wannan manzon. Wani manzon kenan? Annabi Musa da aka faɗa aiko mashi a baya. An fahimci ma'ana? Yawwa, amma suna cewa wannan kiratu idza takarrarat fa hiya ghayrul ula. Amma ita nakira in ta maimaitu, to ba ta farkon bace, ta farkon daban, ta biyun daban. In nakira ta maimaitu, kamar fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Kaga yusran dun nakira ce, da haka na farkon ba shine na biyun ba, na biyun ba shine na farkon ba. To da sauran dai ka'idoji saboda yanayin lokaci. Allah ya ce fa akhadnahu, sai muka riƙe shi aka da riko wabilan, wanda yake mai tsanani. Alhamdulillah, ina ga ba za su fassaro ma duka ba, za mu kwana a nan insha Allah ta'ala. Gobe za mu dora daga nan. Abin da muka karanta daidai, Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya karanta da mu daidai, ba mu ikon gyarawa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani.
Dama sadaka 500 ce aka aiko da ita. Sannan kuma yake neman malam ya masa bayani me ya kamata ya mahaifansa bayan rasuwarsu.
Na'am. To masha Allah. Wani ya aiko da sadakar naira 500, muna roƙon Allah ya karɓa mishi, Allah ya sa mishi cikin ma'aunin shi na ƙwarai, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma ya yi tambaya cewa me ya kamata ya ma mahaifan shi bayan sun mutu.
mahaifansa
Addu'a ya dace. Mamaci ba abin da yake nema daga masu rai irin addu'a. Ya yi musu addu'a, ya roƙi Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, kamar da Allah yake cewa wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ya kai musu addu'a, ya kan rinka karanta musu a qul huwallahu kafa uku, yana ba da ladar zuwa gare su, Allah ya kai musu ladar. Sannan kuma yana yi musu wasu tabarru'at, wato ayyuka na alkhairi, yana yin sadaka, ya ce Allah ya kai ladar wannan sadaka ga iyayen nashi, da sauran abubuwa waɗanda ba na wajibi ba. Yana iya musu, ya ce hatta aikin haji, wasu malamai sun ce mutum na iya aikin haji ya ce Allah ya kai ladar ga mahaifan shi. Duk yana cikin abubuwan da malamai suka ce a iya yi a baya hadiya zuwa ga mahaifa. Amma dai mafi girman su, mafi jagoran shine ya musu addu'a, ya ta roƙa Allahumma ighfir lahum warhamhum rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Allah ka ji kansu, ka gafarta musu, Allah ka kula da su, Allah ka musu sakayya kamar yadda suka kula da ni ina ƙarami, da sauran addu'o'i, wallahu a'lam. Wani kuma ya aiko da man fetur, yana neman addu'a ko a sa ga janareton da ake karatu da shi. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya karɓa mishi wannan sadaka, Allah ya sanya mishi ita a ma'aunin shi na ƙwarai, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Allah ya ba mu alkhairi duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya, wanda lafiyar mu na gida da na asibiti, na tsaye da na kwance, maza da mata, yare da manya, na birni da na ƙauye, al'umma na sallallahu musulmi duk inda suke ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya, kuma Allah ya kare mu da lafiya, ya sa ta amfani mu duniya da lahira, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Yan uwa dai suna ta bugo waya, suna neman addu'o'i a garuruwansu na matsalolin na tsaro. Allah ya sani ba mu shagaltu ba, kullum muna yin addu'a a bayyane da ɓoye. Ubangiji Allah ya dawo mana da man lafiya dawwamamme tun daga gidajenmu, unguwanninmu, garuruwanmu, jiharmu, ƙasarmu da duniyar musulunci baki ɗaya. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a jihar Zamfara. Allah, ka ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Allah, ka ba mu zaman lafiya a Najeriya. Allah, ka ba mu zaman lafiya a Afirka da duniyar musulunci baki ɗaya. Allah, ka kare mu da kariyarka, ka dawo mana da aminci da kwanciyar hankali a jihohinmu da ƙasarmu, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Allah, ka ji kan iyayenmu da iyayensu, ka gafarta musu, ka saka musu da alkhairi, da malamanmu da malamansu, da shekhananmu da shekhanansu, ka ji kansu, ka gafarta musu, ka saka musu alkhairi. Waɗanda suka rage mu da su, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu cika muna musulmi masu imani. Allah, ka sa mu tashi da shi. Allah, ka haɗa mu da su gidan rahama, gidan aminci, tare da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, don alƙadarin shi a wajen ka ya Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.